A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da mandil. Insha Allahu kamar yadda ka ji a taken bidiyon da za a kira sarkin aljanu a tafin hannu. To mandil abu ne wanda ba mu taɓa kawowa a wannan gida mai albarka ba, sakamakon kowane abu yana da lokaci, mun dai kawo mandil nafsi. To yau kuma insha Allahu ta'ala ga mu ɗauke da mandil da izinin Allah. To da fari dai ya kamata a ma 'yan uwa bayani menene mandil. To amma kafin mu ma 'yan uwa bayanin menene mandil, ya kamata dukkanin mai kallon wannan bidiyo ya taimaka ya danna liking a wannan bidiyo, domin bidiyo ne mai amfani. Sannan a danna subscribe a wannan channel mai albarka idan ka kasance baka danna ba, ka taimaka ka danna liking. In ka gama kallon wannan bidiyo kai sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala da fari abin da ake kira mandil abu ne wanda yanzu zaka kira rauhani ko aljani ba tare da kai ne zaka gan shi ba, wani yaro ne zaka yi amfani da shi ya gan shi. Wannan hanya tana da ƙarfi kuma hanya ne mai sauƙi, kuma hanya ce wadda idan mutum ya saba da yin ta to zai ci amfaninta, sannan kuma zai ji daɗinta kamar yadda bayani ya gabata. To insha Allahu ta'ala mandil ana amfani da shi kamar kana da wata tambaya ko kana so ka san wani abu, ko kana so ko an yi sata ko an kawo maka wani abu da ya ɗaure maka kai, kana so ka san ko menene kuma yanzu yanzu, to za ka yi amfani da mandil kenan. A dukkanin abin da ake buƙata, walau ma kana so ka mallaki rauhani, to ka yi ayyuka kala kala, to ya kamata ka gwada mandil, domin idan ka gwada mandil za ka yi amfani da yaro ne, shi zai ga rauhanin, to shi yaron shi za ka na gaya mashi abin da kake buƙata, shi kuma zai na gaya ma shi rauhanin, shi kuma ya gaya ma yaron ansa, shi kuma yaron ya gaya maka. To hanya ce mai sauƙi kuma sahihiya. Kamar yadda muka sani, wani lokaci idan ana ɗauko sirri sai a ga wani lokaci wasu 'yan uwa suna yawo da sirrika waɗanda ba su inganta ba, ko sirrika waɗanda ba su da asali, ko sirrika waɗanda ba a san ma yadda suke ba, kawai dai a'a an asalin an ƙirƙira ne domin a ba wasu 'yan uwa wahala. To wannan sirri ingantacce ne sannan kuma mujarrabi. Idan muka duba cikin littafin Ƙahirul Arwahu Kamali na Shehu Rauhani, to za mu ga wannan sirri mai girma. Sannan ga bayanin shi nan, idan muka duba shi ne mandil hadi ashara, domin a mandil ɗin ko a cikin littafin akwai hanyoyi hanyoyi sama da 30 da wani abu. To mun fara kawowa ne mu ga yadda 'yan uwa suke son wannan abu, 'yan uwa su ɗauka su yi amfani da shi, su ci amfanin shi zuwa gaba insha Allahu. Yadda muka ga wannan bidiyo an yadda aka kalle shi da kuma yadda muka ga an mashi liking, shine za mu gane cewa 'yan uwa sun so wannan bidiyo sannan kuma suna son ire-iren wannan. Sai mu kawo musu mandil nafsi wanda kai ne zaka gani da kanka a hanyoyi shi ma da dama. Sannan kuma sai mu kawo musu yalbisi wanda kai ne zaka kira hadimi a tafin hannunka kuma ka yi magana da shi. To 'yan uwa, wannan shine farko, saboda haka sai a yi liking a wannan bidiyo, sai mun ga iya adadin waɗanda suka kalla da kuma waɗanda suke son wannan bidiyo ire-iren wannan sirri, sannan mu tabbatar da 'yan uwa suna son shi kuma ya kamata mu kawo hanyoyi daban-daban. Kamar yadda muka sani, wannan channel mai albarka muna yin abu ne akai-akai, daga wannan zuwa wannan, koko daga wancan zuwa wancan, ko daga wannan matsayi zuwa wannan matsayi. To insha Allahu ta'ala gashi Allah ya kawo lokaci mun kawo mandil. To da fari dai wannan mandil insha Allahu ta'ala akan kowace buƙata zaka iya amfani da shi, zaka samu amsanka kamar yadda ya kamata da izinin Allah. Wannan ma wani hadimi ne wanda ya kasance sarki, to shine za a kira da wannan mandil ɗin da izinin Allah.
To da fari za ka samu yaro mai wayau, to amma wanda bai balaga ba, wanda bai balaga ba. To idan aka samu yaro wanda bai balaga ba, to sai a zo bayan ka yi salful ammar, bayan ka yi salful ammar sai ka zo kama yaron arwalla, sannan ka yi arwalla, ka samu waje keɓantacce, sai ka samu takarda ka rubuta mashi wannan aya kamar yadda kuke gani. Idan ka rubuta mai wannan aya ga ta nan, faka shabna anka a da aka, to zuwa dai a aya da wannan waƙa zalika nur Ibrahim malakuti zuwa dai aya kenan, gashi nan insha Allahu ta'ala yan uwa sai a duba. To idan ka rubuta sai ka yi ainihin ɗaukan takardan, sai ka mallaka, sai ka sa a ɗan ruwa haka, sai ka mallaka masa a goshi, ko ka yi laya ka ɗaura masa a goshi, ko ka mallaka mai takardan a goshi insha Allahu ta'ala. Sai ka rubuta mashi wannan hatimi. Idan ka rubuta mashi wannan hatimi a tafin hannunsa gashi nan ƙasa, sai ka rubuta mai wannan hatimi a tafin hannunsa gashi nan ƙasa. To idan ka rubuta mai wannan hatimi a tafin hannunsa, kada ka bar abu ko guda daga cikin wannan hatimi wanda ka ga an yi zero nan an ɗiga abu, sai kai ma ka ɗiga tawada a nan. To baccin ka rubuta mashi wannan hatimi, sai ka ce ya duba hannunsa, ya duba tafin hannunsa. Idan ya ga wani mutumi to sai ya mashi sallama. To kai kuma bayan haka nan kai kuma za ka na karanta wannan sunaye insha Allahu ta'ala ga sunan. To kana fara karantawa za ka na ganin shi yaron zai ga wannan sarkin aljanun. To idan ya ga sarkin aljanun, to sai dama ka ce ya mashi sallama. To idan ka ji ya mashi sallama ya gan shi, to sai ka yi ainihin tambayan shi abin da kake so. To za ka tambayi yaron ka ce ya gaya masa kaza, to shi yaron zai gaya masa kaza, shi kuma zai gaya ma yaron abin da ka tambaya ansa za a gaya ma yaron. To yan uwa dai idan ka tsaya ka fahimci wannan hanya, to za ka yi wasu abubuwa waɗanda baka da ikon yin su a baya. Domin yan uwa wannan mandil wallahi hanya ne sahihiya, hanya ne mai daɗi wanda za ka cimma wasu yan uwa ma ba sa aiki da hadimai, to amma suna aiki da mandil. Sai a ga kuma abubuwan su lafiya lau, ba su tare da wani a shan kai. Da sun tashi kawai sai za su yi mandil ne su san abin da suke ciki. To bayan ka kammala dukkanin abin da kake so ka kammala, ka tambaya an baka ansa, ka tambaya an baka ansa, ka tambaya an baka ansa, ka gama dukkanin abin da kake da buƙatan tambaya kuma an baka ansan shi, sai ka ce ma wannan hadimi barakallahu fikum wa alaikum, sai ka ce ma yaron ya mashi sallama, sai a ce mai barakallahu fikum wa alaikum. To shikenan an daina ganin shi. To shikenan kuma kowane lokaci dan uwa ka tashi sai ka zo ka yi aikinka. To wannan hanya ne da ake gane ganin gane-gane, kamar abin da ya ɓuya maka ko abin da kake son sanin zai yi ko ba zai yi ba. To wannan ko wani aiki ne kake so a taimaka ma, ko wani abu ne kake so a taimaka ma da shi, ko wani abu ne kake buƙata. To duk dai buƙatan ka dan uwa ka riga ka sani, ba ni ne zan faɗi buƙatan ka ba. Eh lallai insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, wannan hanya tana da daɗin aiki, sannan kuma idan kuka fara amfani da wannan hanya za ku tabbatar kuma za ku ji daɗinta insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, wannan hanya sahihiya mai albarka sai a daure a yi amfani da ita ga yan uwan da suke aikin almajirai ko waɗanda ma ba sa aikin almajirai duk suna iya yi. Saboda haka insha Allahu ta'ala yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka ga yadda aka kalli wannan bidiyo na mandil da kuma irin lakin da aka mashi, domin mun san wasu yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, masu muna sharing, masu yin lakin a bidiyoyi domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Insha Allahu ta'ala yan uwa, kuma kada mu manta a lokacin da muka ɗan ce za mu koyar da hisabi, yadda ake bincika ta haruffan suna da kuma yadda ake ajaibu. To insha Allahu ba mu manta ba, yan uwa na mana tambaya, insha Allahu ta'ala za mu koyar a channel namu na Kanzul Asrar TV. To amma muna nan muna ɗan shirye-shirye da gyare-gyare ne, shi yasa yan uwa ba su ji mu ba. Saboda haka a ɗauka a yi amfani da ita a ga yadda abin yake insha Allahu ta'ala. Sannan kuma ƙarin haske ga wannan, idan aka kira ba a ga ya bayyana ba, to za a canza yaro. Eh lallai insha Allahu ta'ala haka abin yake. A wasu kuma wasu mandil ɗin Su kuma insha Allahu muna nan zuwa da su, wanda sai an binciki burji sannan ake amfani da shi, sai yaron da ya dace da burjin shi rauhanin. To amma sakamakon samun sauƙi shine muka ce to bari mu kawo wanda kowane burji yana ɗauka. To shi yasa muka fara kawo wannan, domin idan muka kawo wanda za a ce sai an bincika burji, to sai wasu 'yan uwa ba su san yadda za su yi ba. To shi yasa muka kawo abu mai sauƙi wanda zai iya ɗaukan kowane yaro insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, wannan kenan da farko farawa kenan insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa kada a damu, insha Allahu muna nan zuwa da sauran mandil ɗin da kuma mandil nafsi da kuma yalbisi da izinin Allah ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da subscribe ga wanda bai danna ba a wannan channel mai albarka, kada a manta da yin liking, sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, masu kuma wata tambaya su ma za su iya magana ta WhatsApp ta wannan number insha Allahu ta'ala. Masu kuma wata tambaya su ma suna iya magana ta comment insha Allahu. A nan za mu dakata insha Allahu ta'ala, sai Allah ya ƙara dawo da mu. Da haka muke cewa ma'assalam insha Allahu ta'ala, sai mun haɗu a wani bidiyo.